Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu ci gaba da bayani akan Kingdom Animalia. Class na gaba shine Insecta, wato ƙwari kenan. A cikin Insecta za mu ɗauki cockroach a matsayin samfur na wannan class ɗin. Wato cockroach, external feature ɗinsa sun haɗa da balagaggen cockroach ya yi tsawon centimeter 4. Kuma shi dorsoventrally is flattened, ma'ana ta ƙasa, wato ƙasan sama a kwance yake. Kuma olive brown in colour ne, wato ruwan ƙasa ne amma olive ta, wato olive ne kalarsa. An rarraba shi ko kaskasa shi zuwa ɓangarori uku wanda suke mabambanta sosai. Akwai head, akwai thorax, akwai kuma ainihin abdomen. Kuma gaba ɗayan jikinsa yana rufe ne da exoskeleton wanda yake na cuticle ne wanda aka yi da chitin. Mun yi bayanin exoskeleton cewa ƙwarangwal ne na wanda yake a waje, a wajen jiki haka, wanda shi yake ba da siffa na wannan dabba ɗin haka. Kaman ƙadandoniya, ka ga exoskeleton ɗinta wannan dodon koɗin ne. Sannan in ka ɗau kunkuru, shi ma wannan ƙoƙon nasa exoskeleton ne wanda kuma duk a waje suke. To sai a ce exoskeleton. Kan wato cockroach ko kyankyaso ɗan ƙarami ne haka in ka kwatanta da thorax ɗin da abdomen ɗin. Kuma oval ne in shape, kaman abun nan kenan, siffar ƙwai. Ya haɗu da thorax ne ta wani soft area da ake kira cervicum. Kuma kan yana ɗauke da compound eye ne wanda yake babba haka guda biyu. Wannan kowanne yana ɓangare ɗaya, hagu da dama kenan. A gaban compound eye ɗin kuma akwai wani ɗan siriri, slender kenan, kuma whip like, wato mai kaman tsumagiya, bulala. Da kuma numerous segmented antenna. Nan dai antenna da muka faɗa kaman bulala da yake fitowa daga ainihin gaban compound eye ɗin. Su antenna suna sensitive to touch ne, wato in ka taɓa su dabbar za ta ji cewa an taɓa. Kuma ana amfani da wannan antenna ɗin ne wajen jin wari ko ƙanshi da sauransu. Da kuma vibration, wato motsin wani abu haka na girgiza shine vibration. Ɗan ƙasan antenna ɗin kuma akwai baki wanda ya ƙunshi labrum. Labrum shine kamar leɓɓa na sama da kuma mandibles wanda kamar wani jaw ne, wani fiƙarsu ne su kuma guda biyu ne su. Da kuma maxillae na farko da kuma second maxillae da kuma labium. Shi labium shine leɓe na ƙasa. Labrum ɗin wanda muka ce leɓe ne na sama yana da ɗan faɗi wanda ya rufe ɓangaren bakin sama kenan. Akwai nerve endings, jijiyoyi na masu ɗaukan saƙo waɗanda suke zama suna jin wato chemicals, sinadarai da yawa haka, suna jin yanayinsa. Suna cikin wannan shi labrum ɗin. Shi mandibles kuma ya ƙunshi guda biyu ne shi ma.
Wanda kowanne yana kowane gefen bakin kyankyason kenan. Kuma akwai ɗan haƙora ma a ɗan gefensa. Suna amfani ne da mandibles wajen cutting ko yanka wani abu da kuma crushing food, na tauna abinci. Sannan akwai maxillae. Maxillae ɗin shine second pair of jaws ɗin. Su suna ƙasan mandibles ɗin ne. Su ma guda biyu ne. Idan guda ɗaya ne ana cewa maxilla, guda biyun shine ake cewa maxillae. Gefe a wajen maxillae ɗin akwai wani ɗan dogon sashi haka wanda ake ce masa maxillary palp. Maxillary palp. Shi gefen maxillae ɗin da kuma shi mandible suna amfani da shi gaba ɗaya ne wajen wato gutsura wani abu ko kuma tauna shi na abinci. Kuma yana taimakawa wajen ainihin directing ɗin food ɗin zuwa mouth. Wannan maxillary palp ɗin da muka yi magana yana ɗauke ne da nerve endings, wato jijiyoyi na ɗaukan saƙonni. Saboda haka is sensitive to chemicals da kuma touch. Saboda haka tare da wasu sensory areas ɗin, antenna ɗin yana da aiki kenan na detecting ɗin food, ya iya gano abinci kenan. Shi second maxillae ɗin is serrated kuma outer edges ɗinsa is modified shi ma into sensory da kuma jointed palps. Aikinsu ɗaya ne da first maxillae. Labium ɗin wanda muka ce leɓe ne na ƙasa, shi ma yana da wide flap, ɗan dandamali haka mai ɗan faɗi. Ya samu ne ta joining da aka yi na ƙasan maxillae ɗin guda biyu. Sai thorax. Thorax ɗin ya ƙunshi ɓangarori guda uku ne haka. Akwai prothorax, akwai mesothorax da kuma metathorax. Prothorax ɗin wato yana rufe ne da dorsal plate. To plate ne na baya. Kuma segment ɗin wato yana ƙunshe da jointed legs guda biyu, ɓangaren gaba kenan. Kowane ƙafa yana da sashi na coxa, trochanter, femur, tibia da kuma tarsus. Shi start coxa shine yake liƙe da jikin ita kyankyaso ɗin. Trochanter kuma wanda yake ɗan gajere ne, wato yana ya haɗe da coxa ne. Sannan shi coxa sai ya haɗu da femur ɗin. To kamar cinyar kenan. Shi trochanter ɗin yayi kama da kace ɗan gwiwarta haka. Shi femur ɗin wanda yake da yana da rows guda biyu da ƴan ƙayoyi haka a ta baya haka, ya haɗe da tibia. Ya haɗe da tibia. Shi ma tibia ɗin yana da wasu ƴan spines, wato ƴan ƙayoyi haka. Shi ɓangaren tarsus wanda da huɗu ne, ya haɗe ne da tibia. Ƙarshen tarsus ɗin, wato ƙarshen gaɓar tarsus ya samar da claws ne haka, fiƙa haka ko farata Guda biyu. Shi dorsal side na mesothorax da metathorax shi ma yana ɗauke da fuka-fukai guda biyu haka. Fuka-fukai guda biyu na gefe, wato wanda shi ne forewings ko tegmina, dark brown ne a kala, kuma suna jikin metathorax ne. Amma shi second pair, wato su ma second ne, nan gefen guda biyu, nan gefen biyu. Second pair ɗin, wato wanda suke haɗe, light brown ne in kala, kuma su ma suna haɗe ne da metathorax. Shi wannan forewings ɗin ba suna amfani bane da shi don su flight, wato ba don su tashi. Legs na cockroach yana amfani da shi ne wajen gudu da kuma hawa wani abu, shine climbing, running and climbing. Sai ɓangaren abdomen. Shi abdomen ɗin yana da gaɓoɓi ko yanka guda takwas. A lokacin da ka kalla ta dorsal side, ma'ana ta baya kenan. Amma in ka kalla ventrally ta gaba, yana da segment ne guda shida. Kowane abdominal segment ɗin yana ƙunshe ne da dorsal covering da ake ce masa tergum, da kuma lower covering ɗin na ƙasa wanda ake kira sternum. Akwai ƴan ƙananan wato ƙofofi ko ramuka da ake cewa spiracles a kowane ɓangare na sternum ɗin. Ƙarshen segment na abdominal yana ƙunshe shi ma da ɗan wani ƙaramin antenna like structure wanda ake ce masa circi ko circi, wanda singular ɗinsa ana ce masa saccus a kowane ɓangare, on each side kenan. Shi cerci ɗin sensory in function ne. Male cockroach, ƙasan kowane saccus akwai wani abu mai kaman allura da kuma antenna like da ake kira anal style, anal style. Amma kuma a female ɗin, wato a macen, ƙasan circle ɗin akwai wani boat shape, wato mai kaman kwale-kwale kenan, plate da ake kira ovipositors. Kowanne a wani ɓangare na shi kyankyason. How cockroaches adapted to its environment. Wato yadda cockroach Allah ya halicce ta take iya rayuwa a muhallin da take ciki. Inda mun san yawanci wajen ƙazanta ne da banɗaki. Na farko dai shine cewa body ɗinsa is flat, wato haka yake a kwance, wanda yake ba shi dama to yi moving ta ƴan ƙananan cracks, wato ƴan inda ɗan bango ya ɗan tsatstsage haka. Wanda hakan yakan sa maƙiyan sa su sha wahala wajen su iya destroying ɗin cockroach ɗin, saboda idan ya shiga nan ba yadda za su yi. Body ɗinsa kuma ya rufe ne da exoskeleton, wanda hakan ba zai sa da sauƙi a desiccation ɗinsa ba, a ɓaɓɓalla shi. Kuma yana da ƴan haƙoransa shi ma wanda suka they are well developed. Kuma akwai mandibles ɗinsa na fiƙa wanda suke tearing hard food, su ɗan gatsa abinci mai, su yaga abinci mai ɗan tauri haka.
Akwai kuma antenna wanda yake jin vibration da smell da shi. Pairs ɗin gentle legs ɗinsa guda uku yana amfani da shi wajen running da kuma quick escape from enemies. Shi kuma fuka-fukansa, wings kenan, ana amfani da shi wajen ɗan tashi haka ɗan kaɗan idan akwai buƙatar haka na emergency. Spiracles ɗin da kuma trachea ɗin ana amfani da shi wajen respiration. Ta yadda nocturnal habit, wannan nocturnal habit yana nufin yadda take fitowa ne da daddare. Wannan ɗabi'ar ta fitowa da daddare shine nocturnal habit. Yana taimakawa wajen yawancin maƙiyan cockroach ɗin ba sa iya samun ta su lanƙwame ta, su kashe ta, su ci. Haka wannan dark brown colour ɗin da take da shi yana taimakawa wajen ta ɗan iya ɓuya, ta yi camouflaging, ta yi basaja kenan, ta yadda ba za a iya gane ta sosai ba. Wannan yana taimaka mata wajen survival, wajen rayuwa a muhallin da take. Wannan shine ƙarshen darasi dangane da insects. Assalamu alaikum.